Damfara baran sanda, baleri ba guda da guda ba, duna kai baran turawa zaki ba fasawa, babba kai na sarki a.
Subhanahu wata'ala godiya, domin da a halin da ka tsinci kanka za ka yi ma Allah godiya, saboda Allah ba zai taɓa yin abin da zai kuntata ma ba. Da abin da Allah ya yi, Allah shi ne ya san abin da ya sa ya yi shi. Amma ina ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala godiya da farko. Na biyu kuma ina jajanta ma 'yan kallo wanda suka zo daga wuri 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 da dama akan kallon wannan damben da suka zo ba samu ba, da kuma akasi da aka samu a cikin filin na gurin maganan da na fara yi akan wannan damben. Saboda haka ina jajanta musu, kuma ina mai ƙara ba su haƙuri, ina kuma mai ƙara ba su haƙuri, saboda shi duka ɗan adam da kake gani ajizi ne, babu wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure, balle wanda yake cikin irin wannan furejo. To amma wannan haƙuri da nake ba su, ina ba su ne akan maganar da na gaya musu, ba akan an yi ruwa ba. In akan an yi ruwa ne, ba wanda zan ba haƙuri, tunda ruwa ba ni nake yin shi ba, Allah ne yake yin shi, kuma Allah shi ne ya gani abin da ya gani ya saukar da wannan ruwan. Amma ina ba su haƙuri ne akan kalmar da na fara gaya musu, kamar yadda na gaba na sake ba su haƙuri. Amma akan yi ruwa ba wanda zan ba shi haƙuri.
Haka ne. To mutane suna tambaya kowane lokaci ka sa wannan dambe?
Eh to gaskiya Ali, yanzu ban riga na fitar da lokaci ba. Dalili abin da ya sa ban riga na fitar da lokaci ba shine ina jin tsoro in ƙara fitar da lokaci a irin wannan lokacin, hakan ta zo ta sake faruwa. Duk mutumin da yake tara mutane a kullum burinka ka kyautata musu, ba burinka ka munana musu ba. Wani shi idan ya zo kallo bai damu da cewa ya gidan dambe yake ba, meye ya faru, an yi hadari ko an yi ruwa, shi dai burin shi ko da wata irin matsala za ka shiga ka biya mishi buƙatar shi, ko ba gaskiya ba ne? To gaskiya ban yanke lokaci ba, sabida ina tsoron ƙara sa dambe a irin wannan lokacin da muke cikin jihar Kaduna ko da yaushe ruwa, haka ta zo ta ƙara kasancewa, in ƙara samun matsala da 'yan kallo. Idan wani ya yi maka uzuri, wani ba zai maka ba. Idan ka ce ma wani rannan ya haƙuri ya haƙura, to wani ba zai yi haƙurin ba.
Wato in na fahimce ka, kamar kana tunanin wannan dambe za ka kai ta har ruwa ya sauƙi kenan.
Wannan shine gaskiyan magana.
Haka ne. To misali ka ba wa al'umma haƙuri na maganar da ka yi, idan muka dawo musamman su 'yan dambe ɗin duka ƙarƙashin ka suke, su kuma akwai wani bayani za ka yi musu?
Eh to dukansu mun yi bayani da su. Dan jiya Bahagon Shagon 'yan sanda shi da kanshi ya zo ya same ni, sabida shi yana da bambanci da Ali akan damben. Me bambancin su? Shi yana cikin garin nan aka fara damben har aka zo final. Dukkan matsalolin da ake samu na ruwa da sauransu shi ya sani. Shi Ali zai zo ya buga ne sai ya wuce. Kaga zai zama abin da sirrin da zai sani na wahalhalun da ake cikin a jihar Kaduna, shi Ali ba zai sani ba in ba an gaya mai ba. Dan shi da kai shi babu 'yan sanda ya zo ya same ni ya ce min wane, ya ce eh, ya ce ina mai baka shawara, duka wahalan da aka yi akan damben nan, ya ce na sani. Ya ce ina baka shawara, wannan damben ka yi haƙuri da shi har sai ruwa ya ja baya. Na ce ko baka bani wannan shawaran ba, a tunanin da nake kenan. Ya ce ma abin da ya sa na faɗa maka, ina jin tsoron ka ƙara sa wannan damben haka ta ƙara faruwa, za ta iya kawo ma wata fitina. Na ce wannan gaskiya ne, na ji daɗi da shawararka. Ta sai jiya a gidan drama mun haɗu da ɗan Ali, sai yake tambaya na yaushe za a sake yin damben. Sai na ce mai to Ali, ga dai yanda muka yi da Bahagon 'yan sanda, kuma dama ni ma abin da yake raina kenan, amma ban yanke hukunci ba. Shawarar da ya ban na ji ta, amma ban zartar mata da hukunci ba. Ina son kai ma in ji ta bakinka. To sai na ce mai bari a tashi gidan drama za mu yi magana da shi. To amma gaskiya dai ba mu sami yin maganan da shi ba, ko ba gaskiya ba ne? To amma ni dai abin da na yanke gaskiya, wannan damben zan jira ruwa ya ja baya, sabida gudun in sake sa shi wani ya baro wata uwa duniya, wani ya baro wata uwa duniya ya zo kuma bai sami biyan buƙata ba. Idan wani yana da imanin tauhidin da zai da cewa Wannan mai gidan dambe ba shi ba ne bai so a yi damben nan ba, ruwa ne ya hana a yi damben nan. To wani bai da wannan. To kaga maganin kai ta saba da mutane, wasu su zage ka, wasu su baka wani abu, wanda ka jira lokacin da Allah ya tsaga ta da ikon shi sai kai, tunda akwai lokacin.
To abu na ƙarshe, kana da wani magana wanda ban tambaye ka ba a wannan firan?
Gaskiya ina da shi sosai. Na ji daɗin wannan maganar da kamun. Duka mutanen da suke ta ƙorafi akan an yi wannan final ɗin, Ali, ina da dalilai da yawa da yasa ban yi final ɗin nan ba. Yanzu jiya kadiba gani, damben moto ake yi na mai girma Sanata Uba Sani. Yadda kaga an fara wannan damben jiya, haka a gaban ka ake kai kake ɗauka, haka ake wancan damben. Idan ka ƙirga mutanen da suke cikin dambe, gidan dambe, za ka iya ƙirga su, kuma a nan za ka cire 'yan sanda, za ka cire sojoji, sa'annan kuma za ka cire masu shiga kyauta. A haka muka yi wannan damben har muka kawo wannan lokacin. Kuma duk ɗan damben da ya zauna a garin nan, in dai ya zauna a wancan damben zai buga wannan damben, ba haka kaɗai ya zauna ba, jinga aka yi da shi. Kuma ka diba ruwa ake yi, kuma in yi jinga da kai, kuma ana ruwa. Idan aka yi ruwa in baka kuɗin abinci, in baka kuɗin ɗaki. Kalli kuma yadda gidan dambe yake a wannan lokacin da aka fara buga shi. To idan ɗan kallo da yake, in wani ɗan kallo na can nesa bai mun uzuri ba, to ni ma na mai uzuri tun da bai san halin da muke ciki ba. Amma in da ɗan kallon jihar Kaduna ne, Ali, bai mun uzuri ba a wannan ranan, to wallahi ba ma maƙina ba ne, wanda bai son harkar dambe ne a jihar Kaduna gabaki ɗaya. Dan kana san harkar dambe a jihar Kaduna gabaki ɗaya, ba sai na ce ma ba zan yi wannan damben ba. Kai da karan kanka tun kafin in zo isanar, amma ina zuwa da kanka ce mun kai wallahi ka san ba za a yi wannan damben ba. Saboda menene? Duk wainar da ake tuyawa da kai ake tuya ta a cikin gidan damben nan. Ana wannan ruwan ina jinga da su. Damben moto nake yi, amma in an tashi gidan dambe sai na yi cuku zan sallami 'yan dambe. Abin da ya kamata a damben moto, kullum zan cire ma moto wani abin ijiye, amma sai na yi cuku a ajuna nake sallama 'yan dambe. Abin da kawai ne yadda da shi shine, abin da kawai ne yadda da shi shine abu guda ɗaya ne, abu guda ɗaya ne yadda da shi. Duk wanda ya yarda da Allah, ya san Allah shi yake yi, to Allah zai iya ma abu a kowane lokaci. Wallahi Ali, mutane da yawa sun bai shawara wannan damben motan, wannan motan ka siye ta kaza, ka janye shi kaza, har wasu 'yan damben na ce musu wallahi tun da har na ɗaukan maraina zan yi, wallahi sai na yi. Na san a ƙarshe Allah zai iya taimako na, kuma Allah ya kawo mun ɗauki daga ƙarshen. Kowace damben da aka yi duro, duk da nake cewa na roƙi Allah ya duro, na roƙi Allah kaza, duk kawai ina yin wasa da 'yan kallo ne. Wallahi Allah shine kawai ya duba zuciyata, kura Allah ya kaddara mu damben duro, domin Allah ya san wahalar da na sha. Kuma daman ina da yaƙini cewa tun da hannun ina da zuciya ɗaya na fara zan kai shi, zan cika alƙawari. Ina da yaƙini Allah sai ya kawo min gudunmuwa, kuma na gode ma Allah da ya kawo min wannan gudunmuwa. Kuma wannan ruwa da aka yi, Ali, na gode ma Allah da aka yi ruwan nan. Idan ka roƙi Allah, to hanyoyin da Allah yake ansa addu'o'i suna da yawa. Za ka iya roƙon Allah wannan abun, sai ga wata fitina can za ta taso ma, sai Allah sai ya toshe wannan fitinan, addu'anka ta ansu. In dai ka roƙi Allah da yaƙini da yanda ya ce a roƙe shi, ba da kaucewa ba, wallahi Allah ya ansa addu'anka, kuma sai ka ga biyan buƙata. Abinda na bar shi a raina, Ali, wannan damban ban taɓa ganin damben moto ba wanda aka mai da shi kamar jihadi irin wannan damben ba. Wannan si wannan, wannan si wannan, an ɗauki abin fiye da yadda kake tunani. To ni abin da na bar shi wallahi Ali, wata fitina ce, wata fitina ce Allah ya hango ta ya kawo wannan ruwa. Ruwan da aka yi fa, Ali, a nan tsakiyar wudin gidan damba aka yi. Duk gefe gefen Kaduna ba inda aka yi ruwa, ko unguwarmu ba a yi ruwa ba, nan wudin gidan damba aka yi. To wallahi Ali, wata fitina ce Allah ya hango ta, wanda ba ni ba ma, wanda shi ma ya biya kuɗin shi ɗin ya zo, wallahi ba zai so ta ba. To sakamakon addu'a da muka yi, sai Allah ya tsaye da ita, ya saukar da wannan ruwan. To ni na ma Allah godiya, kuma na ƙara yi ma Allah godiya, kuma hakan shi ne ma alheri. Allah kuma na gode maka, kuma ina ƙara jajanta ma wanda suka zo daga nesa, dan Allah da Annabi su yi haƙuri, su yarda da cewa komai nufin Allah ne. Allah ne bai so a yi wasan a ranan ba, domin akwai abin da Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya hanga.
Ya hana ai wasan. Hakan kuma shine alheri. Ina ƙara jajanta musu yanda suka zo lafiya suka koma gida lafiya. Allah Ubangiji su ma lokacin da suka bata da kasuwancin su suka bari, Ubangiji Allah ya tallafa musu, Allah ya kawo musu inda za su yi kwabarin.